Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa washu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, a wata kira'a yatba'uhumul ghawun. Ma'ana mawaƙa kuwa batattu ne ke bin su, halakakku ne ke bin su. Wannan aya tana mana bayani ne akan mawaƙa da kuma bayyana hukuncin su. Shin su waye mawaƙa? Allah Maɗaukakin Sarki ya zargi mawaƙa da cewa duk wanda yake bibiyan waƙa to batattu ne ke bin su. Daga cikin darasi da zamu ɗauka a cikin wannan aya, wannan aya tana nuna mana mabiya miyagun mawaƙa a ko ina suke batattu ne, sannan kuma lalatattun mutane ne a kowane zamani. Duk wanda zaka samu yana bibiyan mawaƙi, ya ɗauke shi a matsayin role model, abun koyi, yana jin daɗin waƙoƙinsa, waƙa wadda ta saba wa addini, waƙa da kiɗa da rawa da DJ, to wannan halakakke ne. Ba ni na faɗa ba, Allah Madaukakin Sarki ya ce halakakku ne ke bin su. Sannan abu na biyu da yake nuna mana, waƙa akwai wacce take mai kyau, akwai wacce take mara kyau. A musulunci ana iya yin waƙa mai ma'ana, waƙa idan da buƙata, waƙa wacce ta dace da shari'a, waƙa wacce bata saba wa addinin musulunci ba, wannan ya halatta. Amma waƙa da kiɗa ya shigo, waƙa da DJ ya shigo, dan na ji ana ce DJ, dan Allah ku tambaya mana su mawakan me ma'anan DJ nan. Annabi da ya mana bayani akwai dujjal DJ, wataƙila ko dujjal ne shine ma'anan DJ. Dan annabi ya ce dujjal zai bayyana a ƙarshen zamani, daga cikin abin da ya fi so akwai kiɗa da wake-wake, kuma yana burge wato masoyansa da mabiyansa. Yau ku duba yanda waƙa ya zama ruwan dare, a gida waƙa, a makaranta waƙa, a asibiti waƙa, a wayanka waƙa, a gidan rediyo waƙa, TV waƙa, hatta ko ina ka shiga sai an sa maka waƙa, da kana so da baka so. To Allah madaukakin sarki ke cewa su mawaƙa halakakku batattu ne suke bibiyan su. Waƙa ana yin ta ne idan da buƙata. Waƙa ba sana'a bace, ku je ku nemi sana'a. Waƙa ana yin ta ne idan da buƙata, idan wani abu ta taso. To da kai mawaki da kai mai sauraron mawaki, duk ku ji tsoron Allah, ku daina. Ku je ku karanta suratul Shu'ara,